Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 28.
Ba ni da sakamako sai alheri, sharrin ka ya bi ka, ka ga mugun abu kai da ‘'yarka can, mukan alkhairi za mu gani da yadda Allah. Ufan bai sake ce mata ba, yana dai riƙe da hannun Ama har suka fita. Sai da ɗansa ya fara hawa babur ɗin, sannan ya ɗora Ama a baya, Hajja ta hau, sannan shi ma ya hau suka kama hanyar garin Ɗan Isa. Falmata. Sai da suka yi bacci sannan ta fito daga ɗakinsu. A falo ta samu Ami da Jakadiya da kuma wata baƙuwa suna gaisawa. Har inda Ami take Falmata ta ƙarasa, ta rusuna ƙasa ta kwashe gaisuwa, sannan ta miƙe tsaye ba tare da ta ji amsawarta ba. Dama ba amsawa take jira ba. Ita dai muradinta ta gaishe su ta tafi gida, ganin dare ya so yi sosai, gashi a ƙafa za ta je. Sai da ta fito waje ta ƙara tsinkewa, ganin hadari ya haɗo sosai, ko ina a garin iska ke kaɗawa. Cire ƙafa tai tana ta kallon sama, gabanta sai faɗuwa yake, yadda hadarin ya haɗu da wahala ta isa gida idan ruwa bai sako ba. Bayan ta baro gate ɗin gidan sai ta tsinci kanta ita kaɗai a unguwar, sai wata mota da ke can gefen titi a fake. Arzikinta ɗaya, unguwar manyan mutane ce, ko ina haske yake kamar wani gurin taro. Daga nesa aka dallo mata fitilar da ke fake, har sai da ta tsaya cak, sai kuma aka kashe. Aka sake dallo mata aka kashe. Sosai hakan ya firgita ta, wanda har ya sa ta juya ta waiga bayanta da tunanin ko ta sake komawa masarautar. Ganin hakan ya sa Salim ya buɗe motar ya fito, ya nufo inda take tsaye. Tun kan ya ƙaraso ta gane shi. Hakan ya sa ta ɗan ji sanyi a ranta, har ta yi ƙoƙarin daidaita nutsuwarta. Kallon mamaki yake mata, tun hango ta da ya ta fito daga masarautar ya gane ta. Sai dai mamakinsa mai ta zo yi a nan, ko wani take nema. Ya furta yana nuna ta da ƙoƙarin tuna sunanta, amma sai ya kasa. Me kika zo yi nan? Ganin tana kallonsa ba amsa ya sa ya tuna cewar ba ta ji sosai. Sai ya matsa kusa da kunnenta. Me kike yi a nan? Aiki nake yi. A ina? A gidan mai martaba. Aikin me? Reno nake yi, ina kula da wasu yara. Oh, ke ce mai kula da yaran Shatima? Ya faɗa da siga da ba za ta iya ji ba yana ɗan mamaki. Kamin ya sake kai bakinsa kunnenta. Shi ne kike kaiwa dare haka ba kya jin tsoro? Ina ji, su suka ce ba zan tafi ba sai yaran sun yi bacci. A ƙasa kike tafiya? Ta ɗaga mishi kai, sai ji tausayinta ya ƙara kama shi. A shekarunta, a ce tana bin hanya zuwa gidansu kuma a ƙafa a irin wannan lokacin. Babanki ya san kina aiki a nan? Wannan karanta sigar da za ta je mata tambayar. Sai ta ɗaga masa kai, sannan ta maida idonta ƙasa tana wasa da 'yan yatsunta da ke cikin hijabinta. Kuma ya amince ki riƙa kaiwa har wannan lokacin a waje? Nan ma kanta ta ɗaga masa tana kallon hadarin da ke haɗowa a garin. Ina ne unguwarku? Unguwar Madinka. To mu je na sauke ki. Yana faɗa hakan bai jira cewa ta bai juya ya nufi inda motarsa take fake. Ita kuma ta bi shi a baya tana masa kallon mamaki. A iyaye da ta fahimta, ko kaɗan Salim bai da rayuwar wulaƙanci ko ƙyamatar mutane, ba kamar sauran celebrities ba. Tsayawar da ya yana magana da Falmata ya sa ran Mansura da ya baro a mota ya ɓaci. Gashi tana hangensa sai kai bakin sai ke kunnen Falmatan. Zuciyarta sai ta farfasa take kamar za ta faso kirjinta ta fito. Tana ganin sun doso motar ta buɗe ta fito. Sai ta yi tsaye hannunta riƙe da marfin motar. Salim na isowa gurin motar ya buɗe Falmata gidan baya. Zo ki shiga nan. Sai dai kafin Falmata ta ƙara samun sura ta daka mata wata uwar tsawa. Ke! A razana Falmata ta ja ta tsaya, tana wa Mansura kallon tsoro. Ba kasafai take jin komai ba, amma ta ji wannan tsawar da Mansura ta yi mata cikin ɗaga murya. Ban gane ta zo ta shiga ba. Ashe Salim kana tare da yarinyar nan? Biyo ka take har gida? Shi ne ni yanzu ka gama faɗa min cewar kan na biyo ka gida? Amma ita har cikin gidanku take shiga? Ba abin da kike tunani ba ne Mansura. Ni kawai taimakonta nake yi. Ita ce amsar da ya bata cikin nutsatsiyar murya yana kallonta da manyan idanunsa masu kyau da haske. Mansura ko ta fashe da kuka. Dan akan Salim bata jin za ta iya saurara wa kowace mace, balle kuma Falmata da a sanadinta ya santa. Zo ki shiga. Salim ya faɗa yana kallon Falmata, wacce ta yi tsaye tana kallon su, duk da bata jin abin da suke faɗa, amma ta san faɗa suke. Sai ta girgiza masa kai da mugun tsoro. A'a, zan tafi a ƙasa. Tana rufe baki aka fara saukar da yayyafin ruwa. Barin jikin motar Mansura tai tana kallonta. Shiga! Ta faɗa a tsawace. Ganin haka ya sa Falmata ta nufo motar da zummar shiga. Sai dai kamin ta ƙara samun sura ta riƙe kanta ta buga da murfin motar iya ƙarfinta. Wani irin mahaukacin ihu Falmata ta saki, ta yi baya da sauri ta fashe da wani irin kuka. Ba ki da hankali ne Mansura? Me yake damun ki? Ta yaya za ki cutar da yarinyar da bata san komai ba? Me yasa kike abu kamar mahaukaciya ne wai? Cikin wata irin tsawa da fusata yake faɗa Mansura haka, zuciyarsa na wani irin zullo, domin ba ƙaramin ɓaci ransa yayi ba. Yadda yake jin tausayin Falmata da a ce ba Mansura ce ta taɓa ta ba, da sai ya daki kowaye.
Falmata ko firgicewa ta fara tafiya tana kuka, ga ruwa ya fara sauka da ƙarfinsa. Salim ya cire kafa cikin hanzari ya isa inda take riƙo hannunta yana faɗin, "Zo nan a duba miki." Ta girgiza masa kai da sauri tana kuka, duk da bata jin abin da yake faɗa. "A'a, a ƙafa zan tafi." Sai dai bai bi ta kanta ba, ya riƙo hannunta ya nufo motar da ita. Da kanshi ya sa ta a motar ya rufe. Sannan ya zagaya ɗaya ɓangaren yana yi wa Mansura wani irin kallo na ɓacin rai. "Wallahi idan kika sake cutar da wani a kaina sai na baki mamaki. Ba ni da hankali akan ka Salim, sai dai kaman duk abin da za ka yi. Amma ba zan lamunci ganinka da wata mace ba. Kuma wallahi idan baka rabu da yarinyar nan ba sai na kashe ta." Bai sake ce mata komai bai buɗe motar sai ya shiga. Tana ganin haka ita ma ta buɗe gidan gaba ta shiga, ta rufe motar tana kuka, kamar yadda Falmata ma take kuka. Tana jin goshinta na mata wani irin zugi na bala'i, ga jini sai zuba yake. Gaba ɗaya ta firgice, har wani zazzaɓi take jin yana ƙoƙarin rufe ta. Yawa motar ki ya hau titi, har ya isa wata unguwa da take shiru bai kalli inda Mansura take ba. Gaban wani ɗan madaidaicin gate ya faka, sannan ya juyo ya kalle ta. "A karo na ƙarshe, kar na sake ganin ki ƙofar gidanmu ba tare da izini na ba. Sannan ki shiga hankalinki, don ba zan ɗauki wannan shirman ba. Ka kira abin da ne da shirme? Shikenan. Idan baka rabu da yarinyar nan ba, sai na kashe ta wallahi. Wallahi zaka ja mata bala'i." Ta ƙarasa cikin kuka, sannan ta buɗe mota ta fita tana haki. Sosai Falmata da ke bayan mota ta sha jinin jikinta, tsoro ya gama kama ta. Duk abin da Mansura ta faɗa ta ji, saboda ta faɗa ne a fusace, da kuma muryar da Falmatan za ta iya ji. Sai ta fashe da sabon kuka jikinta sai kyarma yake. Dama esin mota ya gama ratsa ƙasusuwanta, har ya so saukan mata da zazzaɓi. "Ka sauke ni a nan," ta faɗa muryar tana rawa, haƙwaranta na kaɗawa. Ya juyo ya kalle ta, haka kawai ya ji ta ƙara bashi tausayi. Domin har numfashinta wani sama yake kamar zai bar jikinta. A hankali ya sauke ajiyar zuciya sannan ya juya ci gaba da tuƙinsa. Zuciyarsa bata raya masa ko ina ba sai gidan Momi. Kai tsaye na can da ita, duk da kasancewar ba shi da tabbacin tana gida a irin wannan lokacin, kasancewar ta likita. A ƙofar gida ya faka motar ya buɗe ya fito, ya zagaya side ɗinta ya buɗe mata. "Fito." Ba musu ta sauko da ƙafafuwanta, sannan ta fito gaba ɗayanta tana hawaye kamar ba gobe. Ga zafin da goshinta yake mata, ga kuma tsoron maganar Mansura. Sai ta ji abin ya haɗe mata ya zame mata biyu a lokaci ɗaya. "Za mu je cikin Momi ta duba ki sai na kai ki gida," ya faɗa mata a setin kunnenta. Ita dai bata ce masa komai ba, har ya riƙe hannunta ya doshi gate ɗin da ita, ya ƙwanƙwasa mai gadi ya buɗe. Ganin Salim ya sa ya washe baki. "Ranka ya daɗe, kai ne ka tsaya a waje?" "Eh, ba na so na ɓata lokaci wajen shigo da motar ne. Ina dai fatan Momi tana nan." "Eh, Hajiya tana ciki." "Ok," ya faɗa yana ƙara nausa cikin gidan bayan mai gadin ya bashi hanya. A lokacin ne kuma ruwa mai ƙarfi ya sauka. Sai dai bai damu da ruwan ba, tafiyarsa yake a nutse, har ya isa gurin ƙofar ya ƙwanƙwasa falon. Sai da ya ji motsin taɓa ƙofar da ake ana ƙoƙarin buɗewa sannan ya saki hannun Falmata. Wani kyakkyawan saurayi ne da ba zai wuce shekaru 23 zuwa da 4 ba ya buɗe masa. Salim ya miƙa masa hannu suka gaisa. "Amir, kana nan ashe?" "Eh wallahi, hutunmu bai ƙare ba," ya faɗa yana janyewa daga jikin ƙofar, wanda hakan ya ba Salim da Falmata damar shigowa falon. "Zauna a can," Salim ya faɗa yana nuna Falmata inda za ta zauna. Shi kuma ya nufi sama kai tsaye domin ya san Momi tana ɗakinta a irin wannan lokacin. Har Falmata ta zauna inda Salim ya nuna mata, Amir ya koma kan dining ya ci gaba da cin abincinsa da yake bai daina kallonta ba. Bai san alaƙata da Salim ba, amma ya iya tunawa a farkon ganin da ya mata ma a gidan, Salim ne ya zo da ita. Sannan yanzu ya sake kawo ta jini na zuba a goshinta, gashi sai hawaye take tana share majina da hijabinta. Bai san me yasa yake ta kallonta ba, wataƙila ko dan tana da kyakkyawar baƙar fata ne, ko kuma saboda kukan da take ne, shi dai bai sani ba. Kanta na ƙasa har Salim ya sauko daga kan bene tare da Momi, wadda ke sanye da kayan bacci, idan ta sanye da farin gilashi wanda ya zauna ɗas akan fuskarta, kana ganin ta kaga likita. Kujerar da ke fuskanta Falmata ta zauna tana kallonta. "Me ya samu goshin naki?" Momi ta tambaya tana kallon Falmata. Falmata ko banda aikin kuka babu abin da take. Dan bata ma ji mai Momi ta ce ba, balle ta yunkurin bata ansa. Tunda dai ta kalli Momin sau ɗaya bata sake kallonta ba. "Ba ta ji sosai ai Momi, ko kin manta?" Salim ya ba Momi amsa yana kallon Falmata. Har cikin ransa yake jin kukanta. Dama can yana tausayinta, balle kuma yanzu da yake ganin jini na zuba a kanta. Momi ta mai da dubanta gurin shi. "Wai me ya same ta ne?" Sai ya yi shiru yana kallon Momi kamar ba shi ta tambaya ba. Tsoron ba ta amsa yake, domin ya san ita ma tana daga cikin mutanen da ba sa son mu'amalarsa da Mansura. Mansura ce ta fasa mata goshi, ta ɗauka santa nake. Shi ne take kishi ko? Momi ta ƙarasa masa. Sai ya shafa kansa ba tare da ya ce komai ba. "Salim, wai me a jikin Mansuran nan ne? Yarinyar nan ta girme ka.
Hajiya da kowa ma ba san alaƙar ka da ita yake ba. To kai ko dan Allah me yasa zaka nace dole sai ka yi alaƙa da ita? Jiya da ta ci zalin 'yar ƙaramar yarinya, ya ma aka yi ta ganta? Na ganta ne ta fito daga masarauta, shine na ɗauka ko guri na ta zo. To muna tare da Mansura ne a bakin titi a lokacin. Ita kuma za ta je gida, ashe wai aiki take a masarautar. Ni kuma ganin dare ya yi, bai kamata a ce ta tafi gida a ƙasa ba, sai na ce bara na sauke ta a mota. Iyaka nan ya tsaya bai ƙarasa ba, dan ya san Momi za ta iya gane abin da ya faru. Cikin wani irin ɓacin rai da Momi bata san ta ina ya fito ba, ta kalli Falmata ta ce, ke kuma iyayenki wani irin iyaye ne wai? Ta ya za su riƙa wulaƙanta ki haka? Me yasa? A barki ki tafi gida a irin wannan lokaci? Babu komai a ransu? Wannan karan Falmata ta ji abin da Momi ta faɗa, saboda ta faɗa ne ta sigar faɗa. Sosai ran Momi ya ɓaci, don takan samu kanta a irin wannan yanayin a duk lokacin da ake ƙoƙarin lalata rayuwar yara, musamman ma mace. Wataƙila saboda ita ba ta haihuwa ne, ko kuma saboda tana mace ne? Amir, ɗauko min kitsina. Ta faɗa tana kallon Amir ɗin tare da cire gilashin idonta. Amir ya miƙe daga inda yake zaune, ya nufi wani ƙaramin ɗaki da ke kallon dainin ɗin. Momi, idan zai yiwu don Allah har kunnen a duba mata. To me ya samu kunnen nata? Ban sani ba, ya amsa mata yana ɗaga kafaɗinsa. To baka sani ba, ga yamin taya kake so na taimake ta? Dan idan a haka aka haife ta zai wahalar warkewa. Salim dai bai sake cewa komai ba, sai kallon Falmata yake ba tare da ya san me zai ce ba. Sai Momin ta kalle ta ta aika mata da tambayar da muryar da za ta iya ji. Ke me ya samu kunnenki? Baba na ne ya mare ni, sai kunnen ya rufe. Kai, subhanallahi. Wannan yarinya kina ganin rayuwa. Wai iyayenki ba sa son ki ne? Mu muna neman 'ya'ya ido rufe, wasu kuma suna wulakantawa? Mummy ta faɗa tana jin wani irin zafi a ranta. Ina ma a ce ita ce ta haifi Falmata, da ta ga gata da tarairaya. Wannan ai cutarwa ce, kuma iyayenta ne na gaske? Eh, ina tunanin hakan. Wataƙila yana da yaran da yawa ne. Amma ta faɗa min cewar a hannun kishiyar babata take. Momi bata sake cewa komai ba sai kallon Falmata take cike da tausayawa, kamar yadda Salim ma yake kallonta. Amir ya aje mata kiɗin yana faɗin, Momi gashi nan. Sannan ya koma kusa da Salim ya zauna yana kallon Falmata da yake jin kamar ya santa. Da hannun Momi ta mata da alama da ta zo, sai ta tashi ta matsa kusa da Momin ta zauna tana ta hawaye. Sai da Momi ta fara sa safa sannan ta umarci Falmata da ta cire hijabinta. Ta riƙe goshin nata ta fara gyara mata. Wani irin aiki take a gidan naku? Kai ka samu mata aikin ko? A'a, ni ma yau na fara ganinta, amma ta ce tana kula da yaran Shattima ne. Daga haka Momi bata sake cewa komai ba har ta gama mata dressing ɗin goshin. Sannan ta ɗauko ta farar takarda ta yi rubutu akai ta miƙa mata. Ka siya mata wannan maganin kuma ka kawo ta gobe asibiti na duba kunna. Na gode Momi. Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Gana haka ya sa Falmata ita ma ta ɗauki hijabinta ta saka, sai Momi ta dakatar da ita. A'a, jira. Amir, samo mata wani hijabin a cikin hijabai na ta saka, wannan duk ya ɓaci da jini. Sai da ya kalli Falmata sannan ya miƙe tsaye ya nufi sama. Bai daɗe bai sauko riƙe da hijabi kore ya miƙa mata. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Falmata ta faɗa cikin muryar kuka. Amin, Allah ya miki mafita. Momi ta faɗa tana jin wani irin tausayinta a ranta. Sannan ta sake kallon Amir wanda ke tsaye kusa da ita. Samu mata leda ta sa wannan. Momi, na gaji fa. Ya faɗa yana juya ya nufi hanyar kicin. Dan murmushi Momi ta mai da dubanta gurin Salim. Salim, ka faɗa yarinyar nan gaskiya, saboda ta cire rai a aurenka tun yanzu. Ka san dai Hajiya babu wanda take so ka aura sama da Nana, idan har kana son farin cikin rayuwarka, kuma dole ne ka bi umarninta. A hankali ya sauke ajiyar zuciya yana kallon tsadaddan agogon hannunsa, kamar ba zai ce komai ba. Sai kuma ya ce, Momi, biki tunanin ya kamata ki taya ni wannan yaƙin ba? Ba za mu so ka auri karuwa ba. Ta ba shi amsa kai tsaye, sannan ta miƙe ta nufi sama ba tare da ta amsa sallamarsa ba. Da kallo ya bi ta har ta haye, sannan ya sauke kansa akan Falmata yana ɗan murmushi wanda bai kai zuci ba. Ta ya zai ce ya fasa auren Mansura bayan ya yi mata alkawari? Ya juya ya nufi ƙofar fita ba tare da ya jira an kawo Falmata ledar ba. Fitarsa da minti 1 Amir ya fito riƙe da leda a hannunsa, ya nufo inda Falmata take miƙa mata. Na gode, ta faɗa tana ƙoƙarin karɓa. Ta ɗauki hijabin ta saka a ledar, sannan ta nufi ƙofar ta buɗe. Har ta fita Amir kallonta yake. A hanyar shigowa ta tarar da Salim tsaye yana jiranta. Ganin ta yasa ya sauka ya fara takawa, ko kaɗan ruwan da ke sauka bai dame shi ba. Ganin haka yasa ita ma ta bi bayansa, tana tafiya har suka fito gate ɗin. Da kansa ya buɗe mata gidan gaba ta shiga, ta zauna, sannan ya zagaya shiga side ɗinsa ya miƙa mata hannu. Ina takardar da Momi ta baki? Ta miƙa masa. Sai da ya karanta sannan ya kalle ta da muryar da za ta iya jinsa ya ce, zan biya ta kemis na siya miki maganin. Ta ɗaga masa kai tana ƙara kama jikinta. Sanyin ruwan saman ya haɗu da esin motar, ga kuma ciwon da kanta ke yi, Sai suka saukan mata da zazzaɓi. Ya kalle ta na 'yan wasu sakanni, sannan ya buɗe mota ya fita ya zagayo gefenta. Ya buɗe ɓangaren nata ya ɗan kwanta mata da kujerar. Sannan ya miƙa hannunsa bayan motar ya janyo wata jaket ɗinsa ya lulluɓa mata a saman hijabinta. Ya rufe motar, ya zagaya ɓangarensa ya tashi motar. Sai da suka hau hanya sannan ya kashe esin. Bayan kowane minti 3 sai ya kalle ta. Yana tausaya rayuwarta. A shekarunta a ce ba ta gida gaban iyayenta a irin wannan lokacin. Yanzu shi da wani mugun ne, me zai faru kenan? Gaban wani katon kemis ya faka motar, ya fita ya bar Falmata a ciki. Kamar fitarsa take jira, bacci ya awon gaba da ita. Har ya siyo maganin ya dawo cikin mota bata sani ba. Sai da ya kalle ta sannan yawan motar ki suka hau titi. Ke, ya faɗa yana taɓa ta a hankali. Sai ta buɗe ido ta farga firgigit. Sai ya kai bakinsa sai tunkunanta ya ce, ina ne ma unguwarku? Ta faɗa masa, sai ya gyaɗa mata kai kawai. Sai dai wannan karan ita ce take ta kallon sa suka isa unguwar da bai taɓa zuwa ba sai yau. Ina gidanku yake? Ganin bata ji ba ya ƙara maimaitawa. Ina gidanku yake? Yana can ciki, mota ba ta shiga. Oke, to bari ruwan ya ɗan tsagaita sai ki sauka. Daga haka ya kunna wutan mota ya soma nuna mata yadda za ta sha maganin. Na gode, Allah ya saka da alheri. Gobe misalin ƙarfe 3 na rana, ki ɗauki izini a gurin aikinki sai ki same ni a gidanmu, na kai ki momi ta duba miki kunnenki. Kina so ko? Ta ɗago da sauri tare da gyaɗa masa kai alamar e, sannan ta ce eh ina so. Oke, gobe ki musu magana, sai in kai ki asibitin da take aiki ta duba ki. Ina ne gidan naku? Gidan da kike aiki mana, amma ba ɓangaren Amu ba, ɓangaren kishiyarta. Ta yi shiru kamar mai tunani, san bata ɗauka Amina da kishiya ba sai yau. Oh, ko kuma kin ga kawai ki fito bakin gate ɗinku ki tsaya idan 3 ta yi, ni kuma zan same ki a gurin. Kin gane? To, ta faɗa tana kallon sa, sannan ta shiga ƙoƙarin buɗe motar. Ba za ki bari ruwan ya tsaya ba? Zan iya tafiya a haka. Idan aka faɗa babana an ganni a mota zai iya kashe ni. Kallon tausayi ya mata sannan ya buɗe mukullin motar, ita kuma ta buɗe ƙofar ta fita. Sannan ta duka ta miƙa masa rigarsa. Gashi na gode. Sai ya miƙa hannu ya karɓa, ita kuma ta juya ta nufi hanyar da za ta sada ta da gidansu, jikinta sai ƙamshin turarensa yake.
Anya Falmata, kar fa ki ƙara ɗebo kanki wata fitinar. To, komai dai zafi maganin shi Allah. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.